Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A dukkan namijin saurayi da kake da budurwa, amma kuma sai ka fahimci ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta a waya ma sai ta ga dama ta ɗaga, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka yi mata magana ta WhatsApp ma haka sai ta ƙi sauraron ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, kana so budurwarka ta so ka, kana so budurwarka ta ƙaunace ka, kana so ka janyo hankalin budurwarka, kana so son ka da ƙaunarka ya shiga cikin zuciyar budurwarka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son wannan budurwar taka, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi fitowa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, kai kuma ka rasa yadda za ka yi, kana son ta. To in har kana so budurwar nan taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to kai amfani da wannan sirrin mallakar domin ka ga ka mallake budurwar taka insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. In dai kana da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to kai amfani da wannan sirri na mallaka, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne na budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka tanadi farar takarda ne, za ka tanadi tawada. Bayan ka tanade su sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka je ka nemo itace na lalle. Idan ka samu itacen lallen nan sai ka ciro shi wanda za ka yi alƙalami da shi. To kana dawowa daga jejin nan sai ka feƙe shi yana ɗanyensa sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda ka ga an yi nan haka za ka yi shi amma da itacen lalle. To idan ka tashi za ka bubbuɗe abubuwan da aka bubbuɗe ɗin nan. To za ka saka kai sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa.
Yauwa, za ka saka kai sunanka a sama, budurwar taka kuma sunanta a ƙasa. Yauwa, amma da itacen lalle ake rubutawa. To bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, za ka ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, to sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin fahazamuhum bi iznillah." Da niyyar Allah, budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka jawo ra'ayinta izuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalinta kaina. To kullum za ka yi shi 2300 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata farare guda uku, sai ka je sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je jikin randa ta kasa ka toni rami, sai ka binne ta. In har ka yi yadda muka faɗa ma ɗin nan, za ka ga yadda budurwarka ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allah.